Ga ya sauri ba? Eh. Alhaji Abu, ka ga yanzu mai gidan. Ga mai gidan ya.
Okay.
Nashi.
Okay.
Ai wannan research wai mamakin estate ɗin nan.
So, na gajiya, ya gajiya.
Yawwa, mu shiga to abu.
To.
Ya ce to layi yayi layi.
Ai yana da kyau ba laifi.
Mako da shi.
Ai nan ma, ai dai.
Kwarai da akwai safety gaskiya, nan ba mu da can ma sai suna kallon mu. Mu sai abu.
To.
Na gaya ma parking space ɗin.
Eh.
Ka gani, ka ga ko nan dai akwai wani abu da za a iya yi.
Gaskiya ne.
Yawwa. Wannan ka san wannan tsari na wani ne, amma in akwai wanda za a gama sai a duba. To ka gani. To. Eh.
Na kwaɗon ne.
Ok, na kwaɗon wajen ne ko? Mu je abokan.
To. Bismillah.
Ka gani? Ana gaya ma standard abu. Standard abu.
Gaskiya.
Mun haɗinci. Ka ga ɗaki. Ok, ɗaya kenan. Komi standard ne ba. Kaga toilet. Shi ne MD na Kabo Communication, waya MD na masu harkar gidaje. To yana can Tudun Wada ne da Kano da ko'ina, to su ne valuers, su ne komi. So shi ne ce to ya zo ya gani, muna ofis ɗin shi yanzu, na ce to ya zo ya gani. To ya zo kaga sai mu zauna sai a yi abin. Komi an gama, an buɗe, ba abin da to mu je ka gani, ka ga ɗakunan ne ko? To ga wasu nan, nan store da kitchen. Shiga ka gani, ba inda ba a designing da ba. Store da kitchen.
Bari in buɗe nan saboda haske.
Ai dama yana da haske haka yayi.
At least ai za a duba bayan.
Eh. To, taho ne ka gani. Sai toilet ne. Nan ma toilet ne shi. Komi an gama. To mu zagaya baya ka gan shi. Kaga komi intact ne gidan. Ga borehole. Ga borehole ɗin shi komi intact. Ga bayan nan kuma. Ga injin borehole ne. Abokan wuya, ka ga gida?
Gida yayi, yana da kyau gaskiya.
Na gode.
Gida yayi.
To sai ku ce mashi an ɗauki abin, an ɗauki gidan, za ku je ofis a zauna.